Shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar Dukawiya Special Primary School Gwale, Comrade Amar Rabi'u Mai Tashi, ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da ma dukkanin masu ruwa da tsaki a fannin ilimi da su ci gaba da tallafawa makarantar tasu ba da halin da take ciki a yanzu na rashin abin zaman yara da kuma rashin ruwa da dai sauransu. Comrade Amar Rabi'u Mai Tashi ya yi wannan kiran ne a lokacin da ya jagoranci 'yan tawagar tasa domin ziyartar makarantar don ganin halin da take ciki a yanzu, tare da ganin sun fi wasu hanyoyi da za a samu gyara. Haka kuma ya yi bayani kan yayin da suka ga makarantar take ciki, wanda ya ce sun samu makaranta a wani hali mara daɗi da suka haɗar da rashin banɗaki, rashin kayan koyo da koyarwa da dai sauransu.
Domin mun samu wannan makaranta a mawuyacin hali, a gigice, a kiɗime, saboda mun zo wannan makaranta ne kawai akan maganar gyaran banɗaki na wannan makaranta, amma mun tarar da matsaltsalin da sun fi ƙarfin maganar a kalli iya banɗaki yanzu. Na farko, akwai matsaloli da suke faruwa cikin wannan makaranta. In ka ɗauki makarantar gaba ɗaya, babu wani aji guda ɗaya wanda za ka ce gashi nan completely akwai kujeru ko kuma a'a wani kayan koyo da koyarwa cikin wannan makaranta. Ceilings gaba ɗaya ya lallace, sannan babu wani aji wanda yake da bencina gaba ɗaya a cikin wannan makaranta, sai wani aji guda ɗaya, ajin ECC. Sannan makarantar gabaki ɗaya ciyayi sun cika makarantar ko ina da ko ina, wanda wannan barazana ne ga lafiya. Sannan abu na uku, za ka ga cewa makarantar gaba gashi nan akwai tuƙa-tuƙa amma babu ruwa a ciki. Makarantar da yanda ka san wani jeji ko kuma inda aka kai shekara kamar 30 ko 40 ma ba a kula wannan wajen ba. Wannan shine halin da wannan makaranta take ciki ƙwarai da gaske.
Kazalika shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar ta Dukawiya Special Primary School wacce take a ƙaramar hukumar Gwale, Comrade Amar Rabi'u Mai Tashi, ya buƙaci dukkanin masu hannu da shuni da su taimaka wa makarantar tasu.
To, muna kira ga mahukunta kan cewa su shigo cikin wannan tsari namu kamar yacce muke ta ƙoƙari, su shigo ciki su taimaka mana don ganin cewa mun ciyar da wannan makaranta gaba. Mu sani cewa shi ilimi na kowa ne, sannan ilimi na ɗan kowa ne. Idan ka ilimantar da mutane, baka san abin da mutanen nan za su zama nan gobe kaɗan ba. Sannan idan ka taimaka wa mutane, Allah zai taimaka maka, sannan baka san irin waɗanda za ka taimaka su kuma abin da Allah ya sa su zama ba. Muna kira ga mahukunta da gwamnatin jihar Kano da duk sauran mai ruwa da tsaki, kama daga kan masu kuɗi, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, 'yan sarautar mu, da su shigo cikin wannan tsari namu, su zo su kalli wannan makaranta, su taimaka mana domin muna matsanancin buƙatar taimako.
Daga ƙarshe ya buƙaci su ma sauran tsofaffin ɗaliban makarantar da su ci gaba da haɗa kai tare da bayar da kowace irin gudunmawar da ta kamata domin samun nasarar da ake buƙata. Kar ku manta kuna kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura. Fatima Adam Aliyu Kawo, MGR Broadcast.